Shugaban matasan jam'iyyar PDP a jihar Gombe, Jamilu Ali Kalcingi, ya bayyana yaƙin neman kawo ƙarshen dabar siyasa a matsayin wani muhimmin shiri da zai taimaka wurin kare matasa daga amfani da su wurin haddasa tashin hankali a lokacin harkokin siyasa. Ya ce shugabannin siyasa da ƙungiyoyin matasa na da alhakin wayar da kan matasa game da illolin shiga daba tare da ƙarfafa musu gwiwar shiga harkokin siyasa cikin lumana da bin doka. Shugaban majalisar wakilan ɗalibai na jami'ar jihar Gombe, Ambasada Abubakar Aminu Ala, da wani ɗalibi da ya halarci taron, Mustapha Abubakar Aisam, sun kuma yaba wa 'yan sanda bisa shirya wannan gagarumin taro.
Matukar amfani gurin cewa an fahimtar da mu matasa ɗalibai wajen illan ji da kuma kalare na siyasa.
Za mu wayar da kan al'umma kan cewa tsaya a yi zaɓe yadda ya kamata.
Sun yi alƙawarin tallafawa ƙoƙarin wayar da kan matasa game da illolin tashin hankalin siyasa tare da ƙarfafa bin doka. Mai kula da shirin Youth O'Clock a jihar Gombe, Abdulaziz Sadar Lamaran, ya ce ci gaba da tattaunawa da wayar da kan matasa zai taimaka wurin hana ɗaukar su aiki domin shiga tashin hankalin siyasa.
Kullum matashi kamar yaro ne ƙarami ko ya mace, sai kana yi kana ja masa hankali, kana tunatar da shi abin da dama ya sani ko bai sani.
Wakilin hukumar zaɓe ta jihar Gombe, Muharram Bigum, ya ce hukumar na maraba da irin waɗannan shirye-shirye da ke da nufin daƙile tashin hankali na siyasa, yana mai cewa suna da muhimmiyar rawa wurin tabbatar da gudanar da zaɓe cikin lumana.
Siyasa gaskiya tana kawo illa sosai. To gaskiya muna matuƙar godiya wa shi Commissioner of Police na Gombe State wanda ya organizing wannan program din.
Tun farko, kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe, CP Ahmed Chuso, ya yi kira ga shugabannin siyasa da al'umma da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumomin tsaro wurin magance dabar siyasa, musamman a tsakanin matasa. Ya tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da ɗaukar matakan kare matasa daga ayyuka da ka iya lalata rayuwarsu. Masu ruwa da tsaki sun jaddada cewa ƙara haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro, shugabannin siyasa da matasa na taka muhimmiyar rawa wurin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a Gombe da Najeriya yayin da ƙasar ke tunkarar zaɓen shekarar 2027. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, Gombe, Najeriya.